الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام alaikum wa rahmatullah. Magana abin da aka bani maudu'in yi magana kai a wannan mu'tamar ɗin shine manufar mutum, halittar mutum a doron ƙasa. To, wannan bil'asali ma mu'tamar ɗin gaba ɗaya, ban san yadda ake ce ma theme ba, wato theme ɗin mu'tamar ɗin gaba ɗaya shine manufar halittar mutum a doron ƙasa. Wato ban san da yadda za a ce mishi da Hausa ba, amma abin da ake ce ma theme, dama kowane mu'tamar yana da theme. Kamar in ana mu'tamar haka akan ce theme ɗin shi kaza, ko a ce za a yi magana ne akan Palestine, akan gwagwarmayan Palestine, ko akan wani abu dai haka nan. To shi theme ɗin wannan mu'tamar ɗin shine manufar mutum, halittar mutum a doron ƙasa. To don haka wannan maudu'in yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don duk abin da mutum zai yi, idan ya zama shi bai ma san manufar shi ba, ba shi da wata manufa, kawai shi dai yana nan ne, to lalle a kullum zai riƙa kaucewa daga kan hanya. Amma idan mutum ya san menene ma ya sa tun asali Allah Ta'ala ya halicce shi, sannan me yasa aka kawo shi wannan duniya ɗin, me yake yi a nan, to a koyaushe in ya zama wannan yana bayan tunani, yana cikin tunaninka, to wannan zai yi tasiri akan yadda kake tafiyar da rayuwanka. Zai kuma yi tasiri akan yadda kake maganin rayuwan da kuma yadda kake irin abun hukuncin da kake ba abubuwa. Amma idan ya zama mutum bai san ma me ya kawo shi duniya ba, me yasa aka halicce shi ba, to lalle za ka ga ya fara baganniya. Kuma ko da ka sani, ya kamata kullum mu a riƙa tunatar da kai. Shi yasa ma wato yake da na san da yawan da muke jin wannan maganan ba wai ba mu taɓa ji ba ne, amma lalle mutum yana buƙatar tunatarwa. Shi yasa ma za mu ga cewa cikin Alkur'ani Allah Ta'ala ba wai an fara daga Fatiha aka yi magana akan tauhidi, sannan aka daina magana akan tauhidi, sannan aka je aka ce sallah, aka daina, aka batun zamantakewa, aka daina, aka a'a. Za ka ga cewa ko kusan ko ina in kana karantawa ana maimaita abubuwa. Dan mutum shi mai mantuwa ne, yana buƙatar a yi ta maimaita mishi. In ba haka ba, yana cikin ma kan hanya ma sai ya buɗe ya bi wata hanya. Shi kanshi ma matsalan kanshi ne, ballantana kuma ba shi, akwai kuma abokanan gaba. Abokanan gaba na shaiɗanu, na mutane da kuma aljanu, da kuma wanda abun nan babban abokin gabanmu kamar yadda Allah Ta'ala ya ce shine Iblis. Kuma a kullum shi yana ganin mu da shi da ƙabilansa ta inda mu ba mu ganin su. So za su iya mantar da kai, ya su sa kawai ka shiga ɓaganniya, ka manta da ma me ya kawo ka duniya, ba za ka tuna ba sai mala'ikan mutuwa ta zo maka, ya zo maka kai, ya zo ɗaukan ranka, sannan za ka ga cewa ashe ka yi ɓarnan lokacinka. Shi yasa akwai buƙatan ya zama muna tunatar da kanmu, kuma har da cewa wato mu irin waɗannan maudu'ai ɗin da waɗannan tunatarwa ɗin su irin su ne malam ya yi ta mana tun farkon wannan kira ɗin. Shi yasa muka rabu da hanyar rayuwan da da muka tashi a kai, muka kama wannan hanya na addini. Don sanin cewa a'a, ashe dama akwai dalili, ba haka kawai ne muke duniyan nan ba, kuma wanda ya halicce mu, ya halicce mu ne don manufa, kuma ya kawo mu nan don dalili. Kuma idan muka yi wannan abun ba shi kenan ba, akwai kuma makoma, akwai sakamako. Wannan shine kullum ya kamata ya zama cewa kowanne mu ya sa a cikin zuciyar shi, kana tunani kai fa bawa ne na Allah, kuma ya halicce ka ne don manufa, kuma ya ce ya sa ka wannan doron ƙasan ne don wannan manufa ɗin. Kuma idan ka cika wannan abin da aka kawo ka domin shi, to shine akwai kyakkyawan makoma yana sauraron ka. Idan kuma ka ƙi ka cika shi, ka yi ha'inci, ka ƙi ka yi wani abu daban ba abin da Allah Ta'ala ya ce ba, to akwai mummunan makoma yana jiran ka. To wannan babban abu ne wanda kullum idan mutum ya sa shi a ran shi, ba zai wato zai taimaka mishi wajen ya miƙe kan hanya madaidaiciya. So zan fara da kawo mana Maganan cewa to kamar misali yanzu, idan ko da wani ne yanzu a kan hanya ka tambaye shi, ka ce kuma a ƙaddara wannan wani ɗin shi bai ma san musulunci ba, bai san komai game da addini ba. In ka tambaye shi cewa kai menene abin da ya kawo mu duniya, za ka ga cewa shi ma kila a wani lokaci shi ma abin yana damun shi, zai ta tunanin wai me yasa aka ma yi halittan nan. Dan idan ya ɗauka cewa shi halittan, wato zai ga abubuwan da ke faruwa a duniya, zai ga cewa mutane suna, wasu suna da ƙarfi, suna da kuɗi, kuma suna da iko, kuma za su kama wanda ba shi da iko, ba shi da arziki, su murje, su kashe ma, su wahalar da shi, sai kuma duk su mutu. Kuma idan ya zama an mutu shi kenan, ba wani, ba makoma, ba ma dalili, mutum zai fara tunani. Shi yasa wasu fa suke kashe kansu. Shi yasa wasu in suka shiga matsala suna ma kashe kansu, sai su ga to me yasa za su rayu? Because rayuwan ma wahala ne. In za ka rayu sai ka yi wahala kafin ma ka iya rayuwa ɗin. Because idan kana sai ka nemi yadda za ka samu abinci, kana buƙatar abinci da abun sha, sai kuma ka neme su da wahala. Kuma garin haka nan ma wani kawai in ya fi ƙarfinka yana iya zaluntanka ko ya kashe ka ko ya wahalar da kai. Kuma sannan kuma a mutu a ce kuma shi kenan. Sai ka ga to me yasa ake raye? Idan kana rayuwa ne don ka, in kana cin abinci don ka rayu, to me yasa kake raye? Ko? To amma wasu da dama ba sa wannan tunani. Amma wasu in suka yi wannan tunanin ne suka ba za su iya samun amsa ba sai a ta wajen wahayin Allah. Amma tun da ba su da wannan, shi yasa za ka ga kashe-kashen kai ya fi yawa a inda ba imani ba. Ko da musulmi ne, za ka ga cewa shi musulmi ne kawai na suna, iyayen shi ne musulmi da kakannin shi, shi bai ma san menene ma'anar musulunci ba. Banda haka nan ba zai ma kashe kanshi ba, dan zai gane oho, ashe ba ma shi da iko akan rayuwan shi. Ashe ko da ma wani bala'i ne ya saukan mishi, to ba kashe kanshi ne ba, abun nan me yake da suna shine ya amsa ba, ko kuma shine zai kawo mishi mafita daga matsalan da yake. Shi zai gane cewa in ma ya kashe kanshi zai je akwai wata rayuwa kuma yana jiran shi, kuma lalle zai shiga matsala wannan, tunda ya yi abin da Allah ya hana. So daga nan zan kawo mana tun asali kafin ma Allah ta'ala ya halicce mu. Kafin wato lokacin ya halicce mu, ya sanya mana muna alamul arwah, muna ba wannan gangan, shi wannan gangan jikin an yi shi ne don zaman nan, don shi ne ya dace da zaman nan. Kuma idan aka gama zaman nan, amfanin shi kawai ranar kiyama za a tayar a yi hisabi, amma in an tashi zuwa aljanna wani iri kuma za a yi mana daban, wanda ya fi wannan kyau, ya fi tsarki, wanda wato duk matsalolin da wannan ke da shi zai zama ba shi da shi. Amma muna buƙatan wannan jakan wanda ke riƙe da mu don mu don rayuwar duniya, shi ya dace da wannan rayuwa. To wato lokacin da wannan abin da taron akwai cikin Alkur'ani, Allah ta'ala ya ba mu labarin wani taro da aka yi lokacin da muke cikin matsayin arwah, wato rayukanmu, wanda rayukanmu shine mu ɗin. To lokacin da muke wannan yanayi ɗin, to Allah ya tara dukkan halittu, ba kawai mutane ba, da dukkan halittu gaba ɗaya. Kuma Allah ta'ala ya ba mu labarin wannan a cikin Alkur'ani. Wato asalin an riga an halicci komai da kowa, amma dai ba riga mu mutane ba a sa mana gangan jiki, ba zo da mu duniya ba. Muna nan tare da sauran halittun da Allah ta'ala ya halitta, sai ya yi shela. To Allah ta'ala ya ba mu labarin shelan nan da ya yi a cikin Suratul Ahzab, ayoyi biyu na ƙarshe. Allah ta'ala na cewa a'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ta'ala ya ce mu mun bijiro da amana ga sammai da ƙasa da duwatsu, sai suka ƙi ɗaukan amana ɗin, suka ji tsoro, sun ƙi ba wai da taurin kai ba, a'a, sun ji tsoro cewa ba za su iya ba. Wa hamala hal insan, sai mutum ya ce shi a bashi zai iya. Innahu kana zaluman jahula, shi mutum mai yawan zalunci ne, yawan jahilci ne.
Wato sannan Allah Ta'ala ya ce, wato bayanin wannan da ya zo a tafsiran da bayanan da malamai suka yi da bayan Allah na gargaru, shine cewa Allah ya tara mutane ne da sauran halittu gaba ɗaya. Allah ne san iyakan halittun shi. Mu dai sai dai mu ce aljanna, I mean, mutum, mala'ika, kaza kaza da, amma sauran halittun Allah ne ya san su, mu ba mu san su ba. Ya tara a waje guda, ya bijiro musu da amana, ya ce wa zai riƙe wannan amana? Suka ce wanne ne amana? Ya ce zan yi muku halitta. Ya ba su zaɓi ne, wanda ya zaɓa to za a ba shi wannan amana, wanda bai zaɓa ba sai duk sauran halittu suka ce ba za su iya ba, don an musu bayani. Sai suka ji tsoron abin da sun ji tsoron azaba da ke tare da in baka cika amana ɗin ba. Allah Ta'ala ya ce zai musu halitta wanda zai musu irada, wato zai zama cewa suna da ikon su bi Allah ko kar su bi Allah. Amma menene abin da ya hau kansu? Su bi Allah kuma su kangare wa ɗagutu, wato su kangare wa san ransu, su kangare wa duk wani wanda zai ce musu su yi wani abin da Allah bai yarda ba. Su yi abin da Allah ke so, su danna san zuciyarsu. Shi zai musu irin iradan da su za su iya zaɓa ko su yi ko kar su yi. Amma idan suka yi to akwai kyakkyawan sakamako. Yana abin nan ya yi musu bayani aljanna da jin daɗi da rayuwa na dindindin da mulki da mene. To amma sai ya ce wanda bai cika wannan amana ɗin ba to akwai ɗaya ga azaba. Ya kuma yi musu bayani, kila ma ya nuna musu yadda azaban yake. Kai, sai suka ji tsoro. Duk sauran halittun suka ce kai, aljannan nan akwai daɗi, rayuwan aljanna da mulki da kome da ke ciki da wanda ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, da daɗi, amma wannan azaban kuma shi ma da tsanani. To su sai suka ji tsoro, suka ce ya Allah mu dai. To sai Allah ya ba su wani zaɓi kuma, ya ce amma in kun ga ba za ku iya ba, wanda cikin ku wanda ya ga ba zai iya wannan amana ba, amma fa in wanda ya iya fa zai samu babban daraja, amma wanda ba zai iya ba shikenan zan shiryatar da shi in sa ba shi da wannan irada ɗin, zai riƙa yin abin da ni kawai nake so ne. To shi nan da Allah Ta'ala ce samawati wal ard wal jibal ɗin nan, to dama yana nufin cewa me yake da suna, da sammai da abin da ke ciki da ƙasai da abin da ke ciki da jibal ɗin, ba yana nufin kawai duwatsu ba, yana nufin gaba ɗayan ibara ne ga halittan Allah gaba ɗaya, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Duk sai suka ce ya Allah mu dai muna jin tsoro, mu dai kawai ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ya zama ba za mu iya taɓa saɓa maka ba. Wato muna jin tsoron idan ka ba mu wannan zaɓi ɗin, ka sa muna da irada, wato irada shine kana da ikon ka yi ko kada ka yi. To in ka sa muna da shi, muna jin tsoron kada mu zo mu kasa cika wannan amana ɗin. Don haka mu dai kawai yadda ka sa mu akan abin da kake son mu riƙa yi, sai ya zama shi kawai muke yi, ba ma iya saɓa maka. Sai Allah ya amsa musu, ya ce shi kenan. Amma sai mene? Sai mutum wa hamala hal insan, sai mutum ya ce ya Allah ni ka bani, na yi maka alkawari idan ka bani wannan irada ɗin, ka kuma kawo ni doron ƙasa don in yi abin da kake so, to abin da kake so zan yi. Zan kangare ma duk wani wanda zai ce in yi abin da ya saba maka, sannan zan ma kangare wa san raina. To sai Allah Ta'ala ya ce to amma mene? Kun ga mutum ya ɗauka innahu kana zaluman jahula, gashi ya ɗauki alkawarin kuma, amma har ma wani zai gama rayuwar shi a duniya ma bai ma san ya ɗauka ba. Kuma in an tuna mishi sai ya taurin kai. Gashi da yawan jahilci, gashi da yawan zalunci. Zalunci shine ƙin bin Allah, saba ma Allah shine zalunci. Dan so da yawa mutane an ce zalumi ko zalunci sai suna tunanin wani mai iko ne. Yes, masu iko wanda suke yi suna yi ba bisa dokan Allah ba, kuma suna zaluntan bayan Allah, suna zaluntan kawo kansu, suna kuma hana bayan Allah bin Allah, su ne manyan azzalumai. Amma kai ma babban azzalumi ne in ka zalunci kanka, ka hana kanka aljanna, ka shigar da kanka wuta. To shi sai Allah Ta'ala ya ce, ya ci gaba da cewa abin da ya sa muka yi wannan, li yu'adhiballahu almunafiqina wal munafiqat. Wato mun bijiro da amanan nan muka ba wanda ya, kun ga wayanda suka ce ba za su iya ba, Allah bai ɗora musu ba. Su mutane su suka ce za su iya, Allah ya ɗaura musu. Kun ga Allah bai zalunce su ba. In mutum ya ƙi, shi ya zalunci kanshi. Kuma gaba ɗayan muna wajen taron, ko da yake ba za mu iya tunawa ba.
To Allah ta'ala ce ya yi haka nan ne don ya azabtar da munafukai maza da mata waɗanda su kan sun ɗauki amana amma sun munafunci amana ne. Wal mushrikina wal mushrikat, da kuma mushrikai waɗanda ma suka bututtuce suka ce ba ma wannan amana ɗin, ba ma Ubangiji, su ba su ma yarda ba, da su da mazansu da matansu. Wa yatuba Allahu alal mu'minina wal mu'minat, kuma Allah ya tuba ga mumune maza da mumune mata waɗanda sun yi iyakan ƙoƙarin su su cika wannan amana ɗin. Wa kana Allahu gafuran rahima, Allah mai yawan gafara ne mai kuma yawan rahama. Wannan kenan. Kun ga wannan taron an yi ne wato tun Allah kaɗai san shekaru miliyoyi nawa ne kafin ma a zo a hura ma Annabi Adam, a hura mishi, a yi mishi gangan jiki, sannan a hura ran shi a cikin gangan jikin. Kafin ma wannan lokacin aka yi wannan taron. So taro na biyu wanda Allah ta'ala ya ba mu labari shine bayan mutum ya ɗauki wannan amana ɗin, sauran halittu suka ce su a yi musu afuwa ba za su iya ba. Mutum ya ce shi ya ɗauka. To sai Allah ta'ala ya sake don tsananin rahamar Allah da jin ƙanshi, ya kuma san irin halittar da ya ma mutum. Shikenan sai ya sake tara mutanen kafin a yi gangan jikin Annabi Adam a hura mishi rai, sai ka sake tara. Amma wannan karon mene suwa ya tara? Ya tara zuriyan Annabi Adam da Annabi Adam da zuriyan shi, daga mutumin farko zuwa na ƙarshe ya tara su. Allah ta'ala ya ba mu labarin wannan a cikin Suratul Araf a cikin Alkur'ani, daga aya 172 zuwa da ƙasa. To nan wajen Allah ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una min qabl wa kunna zurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. To Allah ta'ala ya ce ka tuna da lokacin da yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi, ka tuna da lokacin da muka bijiro da muka karɓi daga wajen ‘ya'yan Adamu daga zuriyan shi, wato har da Adam kenan, daga zuriyan shi har gaba ɗayansu, daga har zuwa ƙarshen wanda zai zo. Wa ashhadahum ala anfusihim, muka shaidantar da su ga akan kawukansu, wato kenan mun meshe su shaida akan kansu. Muka ce alastu bi rabbikum, in ji Allah, muka ce musu shin ba ni ne Ubangijinku ba? Suka ce bala. Wato menene ma'anan ba ni ne Ubangijinku ba? Ba ni ne ba, kun riga kun yi mu alkawari in kun zo duniya kun ɗauki amana, kun ce in turo ku wannan duniya ɗin, sannan idan kuka zo ni za ku bi ba? Ba kun yi alkawarin har son ranku ba za ku bi ba? Duk muka ce bala, duk muna nan a wajen. Kun gani? Sai Allah ta'ala ya ce, sai muka ce bala shahidna, muka ce ya Allah haka nan ne, lalle mun yadda kai ne Ubangijinmu, kuma idan muka turo mu duniya ɗin, in muka zo abin da ka ce shi za mu yi, ba za mu taɓa bin kowa ba in ba kai ba, sannan ba za mu hatta son ranmu za mu yi mishi tawaye in ya saba ma abin da Allah ke so. Sai Allah ta'ala ya ce an taqulu yawmal qiyamati, to na yi wannan taron ne kada ku zo ku ce ranar ƙiyama inna kunna an haza gafilin, mu ya Allah mun gafala ga wannan, ba mu sani ba, ba mu ma san ashe kai ne Ubangijin mu, haba ya za a yi mu sani mu kuma kauce maka, ya za a yi mu bauta wani idan mun san kai ne Ubangijinmu, ya za mu bi son ranmu da a ce mun san kai ne Ubangijinmu, ai shi yasa mu ba mu sani ba ne ya Allah. Allah ta'ala ce kada ku ranar kiyama ku zo ku ce mu kun gafala ga wannan, ba ku sani, ba ku sani haka nan ba. Aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl wa kunna zurriyatan min ba'dihim. Dan kuma kada ku zo ku ce ai ya Allah ranar kiyama ku dawo nan ku ce mu ya Allah ai iyayenmu da kakanninmu su suka saba maka, su suka kauce ma hanyanka, me zai sa ka kama mu da abin da iyaye da kakanni suka gabatar? Mu an haife mu ne. Kun san da mutum zai iya cewa haka nan, ya Allah mu kawai mun zo duniya, mu kawai an haife mu muna jarirai ba mu san komai ba, sai iyaye da kakanni muka ga suna wani irin addini, suna bin son ransu, suna bin azzalumai, mu kuma sai muka bi su. Yanzu mu ba mu sani ba, Ba mu san kai ne Ubangijinmu ba, inda a ce mun sani ba za mu bi wani ba. Yanzu ka kama mu da laifin da suka yi. Allah ta'ala ya ce da kada mutum ranar kiyama ya zo ya kafa mishi wannan hujja. Shi yasa yau ya tara mu gaba ɗayan mu a can kenan alamul arwah, kafin a fara a yi mama babanmu Adam gangan jiki, kafin a yi mishi gangan jikin da aka hura shi a ciki. Sai Allah ta'ala ya ce abin da ya sa gaba ɗaya na tara ku, ban ce babanku ya ɗauka madadin ku ba, kuna iya zuwa ku ce babanku ne, ko ku ce iyaye da kakanni suka sunnata wani abu, ko kuma kun zo kun ga suna yi ne. Kun ga da zai zama mutum yana da hujja, zai iya kawo wannan hujja, ya ce Allah ba mu sani ba, tunda shi jaririn an haife shi bai san me ke faruwa ba. Abin da in ya tara iyayen shi masu wani irin koma me suke yi, sai kaga ya tashi yana irin wannan abu. Wani in ya girma yana iya canzawa, amma da yawa haka nan ake tafiya, shikenan iyaye da kakanni hujja kenan. To Allah ta'ala ce to kada ku zo ku ce haka nan, ko ku ce a'a ba ku sani ba, ko kuma ku ce iyaye da kakanni suka ɗaukan muku wannan, kuma sannan ku ce zan azabtar da ku ne akan abin da batattu suka gabatar. To Allah ta'ala ce wa kazalika nufassilul ayati wala allahum yarji'un. Haka muke rarraba ayoyi mu yi bayanin shi dalla dalla yadda za a gane, ko su a dawo, ko mutane za su dawo su yi tunani su gane cewa a'a ai ba zai yiwu a ce duk wannan halitta, kai ba ma halitta, ka dubi kanka ma in ka inda za ka bi ko yanzu hannun nan da nake haka da shi, ai babban aya ne inda ka gane. Kun san akwai abin da ke iya samun mutum ma ba zai iya haka da hannun shi ba, yatsa ma ba zai iya controlling yatsan shi ba. To inda mutum ya sani ko hannun shi kawai ya ishe shi aya, balantana kuma ga abubuwan da ke kewaye da mu. Kada mutum ya zo ya ce ai Allah mu ba mu sani ba, ya za mu yi mu san cewa kai ne ubangijin mu zo mu yi maka wannan. Da mun sani ba mu saba maka ba. Shi kenan. Wannan kenan. Kun ga a nan wa'annan tarurruka ɗin nan, da na wannan da na farko da wannan, an yi shi ne muna nan muna a matsayin arwah, wato ruhi, ba mu da gangan jiki. Ruhi ne kawai, kamar yadda mala'iku kuma ruhi ne, ba su da gangan jiki. Gangan jikinsu irin na musamman ne. Shi ma ruhi fa shi ma wani irin jiki ne, amma bai yi kama da su irin jikinsu suna ratsa komi, suna ratsa bango. Amma mu yanzu in na zo fita yanzu dole sai an buɗe ƙofar nan, in ba haka ba zan iya fita ba. Don irin wannan jikin da aka yi mana na zaman nan, kuma lalle da ba irin shi ba ne wasu abubuwa da dama ba za mu iya yi ba, irin ibadan da mu aka kawo mu nan a zuwa yi. Amma a can lokacin ana cikin arwah ne Allah ya yi wannan duk taron nan guda biyu. Kun ga yanzu da nake maganan nan cikin mu ba wanda zai iya tunawa da lokacin da aka yi. Kuma ba mamaki, dan baka tuna ba ba yana nufin wai bai faru ba. Tunda inda za a tambaye ka ma abin da ya faru kwana-kwanan nan ma ka manta, ba ma wai kafin ma a haife ka ba, ko kuma kana jariri, na kwana-kwanan nan ma in an tambaye ka ma wani abun sai ka ji ta tunani to yaushe ya faru, ka manta. To balantana abin da ya faru tun Allah kaɗai san shekaru nawa ne kafin ma a hura ma a yi gangan jikin da aka hura ruhin babanmu Annabi Adam. Ba mu san zaman da suka yi aljanna, daɗewan da suka yi kafin ma Iblis ya yi abin da ya yi aka saukar da su doron ƙasa ba. Kun ga abin ya faru shekaru da yawa, Allah kaɗai san shekaru da abin ya faru. So ba yadda za a yi dama mu tuna, amma Allah da ni'iman shi da rahama sai yana tunatar da mu yanzu a cikin Alkur'ani. To mutum na iya cewa to me yasa to Allah ya yi wannan taron alhali ya san ba za mu tuna ba, shi kuma ya halicce mu, ya san mu mutane ne masu mantuwa. Kuma bil asali ma an ce suna insan an samo shi daga mantuwa ne. Me yasa shi yanzu yake ya ma tara mutum farko ma akan wannan? Da sai ya bari in mun zo duniya ne sannan ya nuna mana kan shi in za mu iya ganin shi, wanda ba zai yiwu ba, sannan ya ce mana abun nan, ko mu ji muryan shi ya ce mana to ku mutane ni ne ubangijinku, yanzu ku bauta mu. To in yayi haka na ya tashi a jarabawa, ko ba haka ba? Yanzu inda muna ganin mala'iku, ko muna ganin mala'iku yanzu akwai mala'ika aƙalla guda biyu tare da kowannen mu. Aƙalla wa'annan da masu rubuta aiki na ƙware da kuma mugun aikin da mutum yake suna nan kwansan da su, banda ma wasu wanda Allah ya sa su ayyuka daban-daban. To yanzu da a ce muna ganin mala'ikun nan suna kallon mu, ya kuke tsammani?
In za mu yi abu, kaga za mu yi, za mu ji tsoron yi dan suna kallon mu, mun san kuma ga takarda suna rubutu, komai muka yi suna rubutawa. Da ya tashi a jarabawa, mun riga mun gan su ma. Ba jarabawa ba kenan, tunda mun gan su ma kawai dan suna gadi ne, inda ba dan suna gadi suna kallon mu, wato za mu yi abin da Allah ya hana. To shi Allah na son dan mu cancanci yabo ɗin, mu yi abin da Allah ke so, alhali ba mu ganin Allah, ba ma ganin wanda ke masu gadin mu, ba mu ganin su suna rubutu. Mu yi muna tunanin cewa lalle Allah na sane da abin da muke yi, kuma su masu gadin mu suna sane da, kuma suna ma rubutawa. Suna rubutawa, suna ɗaukan bidiyo, suna ɗaukan audio, kuma duk a ran lahira za a fito da su. To mutum na iya cewa ai me yasa to ai da sai a bari sai an zo nan. To in an yi haka na ai ya tashi a jarabawa. It means cewa za a samu dole kenan mu bi Allah. Kuma abin da Allah ya tambayi sauran halittu kenan, suka ce a'a, su dai a sa su dole kawai. Amma su ba su yadda a ba su zaɓi ba, don suna jin tsoron an ba su zaɓi za su ci amana. Sai mutum ya ce zai iya, shi yasa aka ba mu. To amma abin da daga bayanan da malamai suka yi cewa abin da ya sa Allah ya mana wannan ya tara mu taro na farko da na biyu shine wannan yana tasiri a wannan rayuwar da muke ciki. Shi wannan shi yake sa idan mutum ya ji gaskiya, komin jahilcin jahili, na sha jin malam na faɗin wannan, sai ya ce komin jahilcin jahili kuma komin malantan malami, idan wannan malamin ya faɗi abun da ba daidai ba ne, shi wannan jahilin zai ji wani abu a ran shi cewa wannan maganan ba daidai ba ne. Sai dai kila in abun ya dace da son ran shi ya bi. Kun san akwai wanda za su je sun san abu, sai su je su ce ma wani malami ko kuma wanda ya ce ma kanshi malami, su ce abu kaza ana iya yi, sai ya kawo musu hujjoji na ƙarya cewa ana iya yi. Amma ko da za su yi, a zuciyansu zai riƙa musu yawo a zuciyansu. Za su riƙa jin ƙaiƙayi cewa anya wannan haka nan ne, haka ne ya kamata. Kamar misali in suka tambaya malam, to ya za a yi in ka ce za ka bi Allah, to za ka samu matsala, kila azzalumai za su tursasa ka, za su ji maka rauni, za su hana ka rayuwa cikin jin daɗi, za su sa ka a kurkuku, kila ma su kashe ka. Kila wani malami ya ce ka ji don tsare jini ya ka yi kawai, ka yi taƙiya ne, ka yi kaman baka san abun nan, kai ka yi kaza wani abu, wato ban kawo abu musamman ba, amma mutum na iya faɗin wani abu, an ce ya yi abu ne wanda ya saba ma Allah, in kuma ya ce ba zai yi ba to kaza zai same shi. Sai wani ya ce mishi to kana iya yi. To ko ya je yana yi, a zuciyan shi zai riƙa mishi ƙaiƙayi, zai riƙa tunanin anya anya daidai ne. To amma da yake abin da yake so kenan, zuciyan shi ya dace da shi, ko shi kenan. Kamar misalin da kila in na faɗa ‘yan uwa da dama za su san wannan. Kamar a ce da aka ana cikin waƙi'a, of course har yanzu ma ba wai an fita waƙi'an ne, tunda kowane taron an yi azzalumai suna zuwa su kai hari. To irin wannan a ce mutane su fito, sai wani ya ce maka kaka fita, ai ka gani ya kamata kaka fita. Na ma taɓa jin wani yana cewa wai shi Imam Hussein ma, har da kafa hujja da Imam Hussein, wai shi kuma wai shi ya yarda da Ahlul Bait, wai kuma yana kafa wai ko Imam Hussein lokacin da ya je Karbala din ba wai ya so ne a kashe shi ba, abun nan ya so ya samu mafita ne ko wani abu dai irin dai wannan dai. Ya kawo wani hujjan da ma ba hankali. Sai har ma na tuna lokacin a cikin wani group ne yana maganan yan uwa da suka fito lokacin Ashura ɗin nan da aka kashe mutane, sai yana ta cewa kai a gaya ma mutanen nan mana, bai kamata wannan fitowan da suke yi ba, me yake da suna, tunda dai abun ya zama har da kisa, ya kamata abun nan. To sai aka yi mishi raddi, shi ma sai yayi wannan ya ce ai ko Imam Hussein ma kaza kaza. To har na san lokacin ma har na dan ji haushi, na yi mishi raddi, na ce to ka je ka zo ka hana mun zaka iya, tunda mun ce maka hanya ne dama hanyar Allah dole sai an gamu da wahala. Kai ka ce wai dan kada a samu wahala a yi ma azzalumai surrender, har da kafa hujja da Imam Hussein. To shi Imam Hussein da ya yi ma azzalumai surrender, ai da musulunci ya mutu gaba ɗaya. Abin da ya sa musulunci ya wanzu yanzu dan shi ya ƙi ya yi ma azzalumai surrender ne. Yanzu ko Imam Hassan da bai musu surrender ba, amma ya yi sulhu. Ba wasu suna fassara sulhun su ce wai kamar ya yi surrender ne ba. To da ce an da Imam Hussein ya zo, Wato da Yazidu ya ce mishi haka nan, shi ma sai ya ce ai shikenan ya bari, ya bi Yazidu, ai shikenan musulunci ya mutu, kai ne wane da zaka yi magana? Tun daga jikan manzon Allah ma sallallahu alaihi da kanshi ma ya sallama ma azzalumi. To sai shi wannan sai ya kawo wannan abin da ya sa na kawo wannan misali. Duk wanda zai ya bi wannan fatawa na wannan malamin da sunan wai shi jahili ne yana bin malami, ƙarya yake. A zuciyan shi zai ji ba daidai ba ne. Kamar misali lokacin da abun nan muke tsare da ma ko yanzu ma wayanda suke likimo sun tabbatar likimon nan ba daidai ba ne. Sun tabbatar cewa harrakawa shine daidai, amma suna jin tsoro ne, sai suna fakewa da wani malami ya musu ya ce su yi likimi. Amma in a cikin zuciyansu in abun a tambaye su sun san ba daidai ba ne. To shine amfanin wannan taron. Duk lokacin da wannan a taron da aka yi, duk lokacin da ka ji gaskiya, to kakan gane gaskiya ne har cikin birnin zuciyanka. Sai dai son ranka ya sa ba za ka bi gaskiyan ba, sai ka bi ƙarya don shi ya fi maka sauƙin bi. So mutum na iya cewa me yasa Allah tun ya san za mu manta, to shine dalili. Dan ya sa mana wannan fitra ɗin ne, fitra na gane gaskiya da furƙan na gane gaskiya a cikin zuciyarmu, ta yadda idan an gaya mana gaskiya, da zaran an zo an ce mana Allah shine Ubangijinmu, shine ya cancanta mu bautawa, sannan manzon Allah ko manzannin Allah su ne abun bi, a zuciyarmu za mu yarda, za mu ji ya kwanta mana a zuciya. Sai dai bakinmu ya fito ya yi gardama. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa a cikin Alkur'ani a wurare da dama cewa sun yi gardama, sun yi jayayya, alhali zukatansu sun yi yaƙini da gaskiya cewa wannan manzon gaskiya yake faɗi, amma sai su fito su faɗi wani abu. Za ku ga annabawa da suka zo, kowanne ya zo sai ya ce sai an su waɗanda suke so da yawa su ne suke cewa ba za a bi annabin ba. Za ka ga waɗanda su suke cin gajiyan rashin bin Allah ne. Su ne za su ce ga wani gunki ko ga wani tsarin rayuwa da ya kamata a bi, tsarin rayuwan ya ce a yi kaza, kamar mu a nan a ce demokradiyya ya ce a yi kaza, ko constitution ya ce a yi kaza ko mene. To shi demokradiyyan ina yake? Kun taɓa ganin shi? Ina yake? Wani ya kamannin shi yake? Namiji ne ko mace? Sannan shi constitution yana da baki ne? Ba shi da shi. Su ne da yake su suna cin gajiyan abu, su za su zo su ce ba za ku bi kaza ba, tsarin Allah za ku bi, ba mu yadda ba. Dalilin in an bi tsarin Allah, ka gani zaluncin da suke ma da sauran jama'a ya ƙare, da haka ba za su iya ci gaba ba. Su ne kullum. To su na da su ne na yanzu. Na da suna fakewa da gunki, na yanzu suna fakewa da ra'ayi. Kamar a ce ko wani ɗiya ko demokradiyya ko wani abu, wani tsari dai. Yanzu dai abin da ake yaye ko ina zaka ji ana ta demokradiyya, demokradiyya shine tsarin da shaiɗan ya ba su. Kuma suna nufin wannan demokradiyyan za ka iya abin da ka ga dama ne, son ranka shine doka, ba wai abin da Allah ta'ala ya ce ba, saɓanin abin da Allah ta'ala ya ce. To so bayan wannan taron da aka yi, wanda aka yi Allah ta'ala ya yi don ya taimaka, duk yana cikin babin rahamar Allah ne don ya taimaki mutumin nan, jarabawan nan da ya kawo mu don mu zo mu yi a duniya, ya taimaka mana mu iya ci. Shi yasa ya yi mana wannan shimfiɗa ɗin ta yadda zai zama in muka zo duniya, duk lokacin da saƙo ya zo mana, wannan fitra ɗin da furƙan da ke cikin mu, a sanadiyan cewa mun riga mun san ga abin da ya kawo mu duniya na, amma da muka girma mun manta, mun shiga bin abin da muka ga ana yi. To duk lokacin da saƙo ya zo yana taimaka ma mutum ya gane gaskiya ne, amma kawai sai ya zama in bai dace da son ran shi ba, in ya fifita son ran shi akan abin da Allah ke so, sai ya ce ba zai bi ba. Sai ka amma fa ba zai ce na fifita son raina ba, zai ce a'a, ya saba ma doka ne, bai dace da wani abu ba, zai dai kawo wasu uzurori ne kawai zai faɗa. Amma ba wai zai ce a'a, ai kun gane na, kun ga wannan magana na san gaskiya ne, amma ba za in aka ce a bi mu ɗin nan za mu rasa kaza, za mu rasa muƙami, ko za mu rasa kaza, ko za mu rasa abin duniya. Ba zai faɗi wannan ba. Zai dai fake da wani dalili ne. Mun san dalilai da dama da azzalumai sukan kawo, da azzalumai mabiya da azzalumai masu iko. Dan to da kamar yadda na sha faɗi ne, in aka ce azzalumi kawai zuciyar mutum yana tafiya wajen mai iko ne kawai. To ba mai iko ne kawai azzalumi, har kai da ka bi azzalumi kai ma azzalumi ne.
Kuma ranar kiyama za a kai ku azaba iri ɗaya ne a yi muku, dan da ba dan ka bi shi ba, ba zai yiwu ya yi zaluncin ba. So bayan wannan da aka yi wa'annan taruka ɗin nan guda biyu, to shi ne sai zama cewa Allah ta'ala ya yi nufin yanzu zai fara zuwa da mutane duniya. Amma sai ya fara yin gangan jikin Annabi Adam, ya hura mishi rai, ya koya mishi ilimi, sannan ya ce mishi abun nan, ya nuna fifikon shi akan har mala'iku ta hanyar koya mishi ilimi da su ba su da shi. Sannan ya ce ya kira su. To a nan shine zan kawo inda Allah ta'ala ya ba mu labarin wannan a cikin Alkur'ani, cikin Suratul Baqara, aya ta daga 30 zuwa ƙasa. Allah ta'ala na cewa: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Inda Allah ta'ala ke cewa ka tuna da lokacin da Ubangijinka ya ce ma mala'iku, ni zan sanya wani halitta a doron ƙasa ya zama khalifa a gare ni. Menene khalifa nan? Ya zama cewa shi wannan halittan zai zo duniya ne ya abin da ya wakilce ni akan komai da na ce ya yi, abin da na ce ya yi shi zai yi akan kanshi, akan yanayin shi, akan sauran bayan Allah da suke tare da shi. Sai su mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sai mala'iku suka ce ya Ubangiji, ka sanya doron ƙasa wanda zai zo ya zubar da jini, ko ya zo ya zubar da jini sannan kuma ya yi fasadi a doron ƙasa. To an ce abin da ya sa mala'iku suka faɗi wannan, an ce mutum su ne halitta na takwas, nau'in halitta daban-daban da Allah ya sa a doron ƙasa kafin ya zo da mutum. Nau'i bakwai ne, mutum shine na takwas. Kuma wa'yancan nau'o'in da suka wuce, to sun yi da suka zo kawai sun yi ta yaƙe-yaƙe ne da faɗace da fasadi da bijire ma Allah. Daga ƙarshe kowannensu in an hallaka wannan aka zo da wa'annan sai kuma su sake, in aka hallaka wannan su daga ƙarshe Allah ya sa 'ya'yan Adam. An ce ma bil'asili shi Iblis ɗin nan, to shi ma daga wani irin nau'i ne da aka taɓa sawa, amma shi a lokacin sai zama mabi yana bin Allah, sauran sun bijire, shi yana biye da Allah, yana ta ibada. Shine aka ce ya yi shekara dubu nawa yana ibada, har ma dan tsananin ibadan shi ma da aka hallaka wa'annan aka kai shi har ya zama yana zaune tare da mala'iku. Amma daga baya kun ga abin da ya zo ya aikata, girman kai, ƙin bin Allah. Dama biyayya ga Allah shine musulunci. Dan wato duk annabawa tun daga Annabi Adam har zuwa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi musulunci suka kawo. Musuluncin nan ba yana nufin wai abu yadda wasu suka ɗauka ba, cewa in ka ce wato wanda ya ce la ilaha illallah shine musulmi. Yes, haka ne, in ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kai musulmi. Amma ai annabawan baya sukan ce ana cewa la ilaha illallah la wahdahu la sharika la, akan manzo Allah ne aka hada da sunan Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi. So kaga wayanda suka wuce ma duk musulmi ne, amma suna kan shari'a, ba lalle ya zama shari'a irin wannan da ke cikin Alkur'ani, irin shari'an da aka saukar musu don ya dace da wannan lokacin da yanayin da suke ciki. Amma musulmi ne. Menene ma'anar musulunci? Surrender, yin ma Allah surrender. Abin da Allah ke buƙata daga wajen bayin shi kenan. Shi ma Iblis lokacin da ya zama wa'ancan aka hallakar da su, shi aka kuɓutar da shi, ya ma Allah surrender ne. Amma da aka zo yanzu aka fifita Annabi Adam a kan shi, sai ya ce shi bai yadda ba. To abin da Allah baya so kenan. Duk abin da Allah ya ce shine daidai, dan kai halittan Allah ne, kai baka san daidai ba, shi ya ma fi ka sani. Tunda kai wani abin zaka ga kamar alhairi ne gare ka, kuma kai sharri ne gare ka, dan shine mahaliccinmu, ya san menene alhairi, menene ba alhairi ba. To shi Allah ta'ala ya ce mishi, shi kuma ya san menene fifiko, menene ba fifiko ba, kuma yana fifita wanda ya ga dama. Kuma ba ka da ikon ka tambaye shi me yasa ka fifita wani, shi ya san me yasa ya fifita shi, ba ruwanka da wannan. Kuma ma reni ne kai ka ce me yasa Allah ya fifita wani. To abin da Iblis ya yi kenan.
Abin da kuma mutane da yawa yanzu suke yi kenan. To shine Allah ta'ala ke cewa to dan sanin su da wannan, su mala'iku sun san an yi wannan. An ce akwai ma waɗanda ma sun aka tura mala'iku suka fatattake su, suka hallaka su. Ce based on wannan sanin da su mala'iku suka sani, shi yasa suka ce ma ya Allah, ka sanya a doron ƙasa wanda zai wannan, alhalin mu ga mu ka halicce mu muna ta maka tasbihi, muna ƙaddasa ka, mu ba ma saba maka. Da haka abun nan ba a buƙata. Dan suna yin wannan ne ba dan suna jin haushin za a halicci wani, a suna jin zafin wani ya zo ya kangare ma Allah, alhali sun ga waɗanda suka kangare ma Allah ne. Shi yasa suka ce ma Allah, sai Allah ta'ala ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ba ku sani ba. To wannan bayani da yawa wasu malamai sun yi bayani akan cewa na san inni a'lamu ma la ta'lamu ɗin nan ba yana nufin cewa Allah na nufin cewa waɗannan da za su zo ba za su zubar da jini ba, za su yi fasadi ba. Dan yanzu muna iya gani abin da mutum yake yi a doron ƙasa kenan. Of course akwai bayin Allah amma sun karanta. To abin da Allah ke a wani waje an ce Allah na ce musu ne a'a, irin wannan tasbihin da takdis da kuke yi ba shi kaɗai ne wa'annan za su yi, wani irin nau'in ibada za su yi. Akwai bayanin da ya yi wannan cewa abin da Allah ta'ala ke nufi da inni a'lamu ma la ta'lamu. A wani bayani ɗin kuma an ce Allah ta'ala na ce musu eh, kuna yin takdis, kuna tasbih, amma na san abin da wani yana cikin ku wanda yake shirin kangare ma Allah. Kuma ta haka, wato ta hanyar haka nan ne za a iya jarraba shi ya fito da abun shi a sarari, shine Iblis. Allah ta'ala riga ya san shi, tunda Allah ya ba su labari tun farko za a halicci mutane, ya kuma ba su labarin mutanen nan ga irin aikin da za su yi da sauransu, za su zo nan za a jarraba su, za su wakilci Allah, wanda ya ci jarrabawa zai je kyakkyawan makoma, wanda ya kauce zai je mummunan makoma. Sannan kuma a lokaci guda Allah ta'ala ya ba su labarin cewa a cikinsu ne za a fito da wanda shine shugaban daga Allah sai shi, shine manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Shi kuma Iblis ya ji haushin wannan. Da kuma ya ƙudurta a zuciyar shi cewa duk ran da aka ce ga wani ya fi shi, to shi kuma ba zai yarda ba. Allah kuma ya san wannan, su kuma mala'ikun ba su sani ba. Shine Allah ta'ala ce ni na san abin da ba ku sani ba. Kun ga da a ce haka nan kawai ba a halicci mutum ba, ba jaraba Iblis ba, ba jaraba su aka ce a yi ma Annabi Adam sujada ba, Iblis bai yi wannan kangarewa ɗin ba. Kawai Allah ya ce Iblis, na tsine maka, na la'ance ka, kuma wuta za ka dawwama. Ko mala'ikun ma sai sun ce, sai sun yi tunanin cewa a'a, wannan mutumin da ya ma fi mu ibada. An ce dan tsananin ibadan shi har mala'iku ma suna abun nan irin suna sha'awan irin suna yana ba su al'ajabi cewa kai wannan koyaushe ibada. You know? To don haka kun ga ko su ma da Allah ya yi amfani da sanin shi cewa wannan yana da mummunan kulle a zuciyar shi, sai mishi hukuncin cewa ga abin da ya la'ance shi. To da ko su ma abin zai musu, za su ce a'a, ya aka yi hakan? To amma kun ga sai ya fito da aka jarraba shi akan abin da Allah ta'ala ya ce yi, kuma yana ya kudurta a zuciya cewa shi duk da aka ce wani ya fi shi ba zai yarda ba. Shikenan sai ya fito da maitan shi a sarari, ya fito da cewa ashe shi dama yana ma Allah ibada ne da sharaɗi. Wato duk ran da aka ce ba shi ba ne to shikenan ba zai yarda ba. To shine Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa allama adama al-asma'a kullaha wa thumma aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Sai Allah ta'ala ya koyar da Annabi Adam ilimin komai, kuma komai ɗin nan ilimin sunayen abubuwa. Mun sha ji a bayani cewa ilimin sunayen nan ba wai suna ne kawai ba, a'a, yana nufin abun nan. Kamar misali a ce wannan kwamfuta ne, ana kaza da shi, kaza wannan kaza ɗin shi ne, wannan kaza ne, in ka yi kaza zai yi kaza, misali kenan. Kuma in ka lura da ilimin ɗan adam gaba ɗaya haka nan ne, za ka ga ana za a ce maka sunan abu, a gaya maka ayyukan da abun yake yi, da amfanunukan da yake, da matsalolin da kake iya samu. Yawanci ilimin ɗan adam gaba ɗaya haka nan ne, da sunan abun, da amfanin da zai yi, da illan da za a samu ta wajen da sauransu. To shikenan sai zama sai Sai Allah ta'ala ya koya ma Annabi Adam, sannan sai ya bijiro da abubuwa ɗin zuwa ga su mala'iku, ya ce ku gaya min sunayen wannan in kuna da gaskiya. In kun yi gaskiya cewa irin ibadan da za ku yi shine wannan zai yi. To sai suka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangijinmu, ba mu da ilimi sai abin da ka koya mana. Kai ne mai ilimi kuma mai hikima, kai ne masani, kai ne kuma kake da hikima, kai ka san hikiman da yasa ka halicci wannan, kuma mu ba mu da wannan ilimi, ba mu sani ba sai abin da ka koya mana. To sai Allah ta'ala ya ce, sai Allah ya ce ma Annabi Adam, qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim, falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Sai ya ce ya Adam ka gaya musu sunayen wa'annan abubuwan. Sai Annabi Adam ya gaya musu. Sai ya ce to ban ce muku na san abin da ba ku sani ba, na san gaibin sammai da ƙasa, kuma na san abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa, in ji Allah ya ce musu. Sai kuma Allah ta'ala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Sai muka ce ma mala'iku kai ku yi ma Annabi Adam, ku girmama shi da sujada, ku yi mishi sujada. Fasajadu, duk sai suka yi sujada. Allah na umurtan suka yi. To Iblis yana tare da su, shi ba mala'ika ba ne, aljanni ne. Allah ta'ala ya mana wannan bayani a wani waje, ya ce fa kana minal jin, shi aljanni ne amma yana zaune da mala'iku. Su duk sai suka yi sujada illa Iblis. Aba, sai ya ƙi, ya ce ba zai yi ba. Wastakbara, ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, sai ya zama cikin kafirai daga lokacin. To sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa qulna ya Adamu. To a wani waje Allah ta'ala ya tambayi Iblis a wani sura, ya tambayi Iblis ya ce ya Iblis, me yasa na ce ka yi sujada ba ka yi sujada ba a lokacin ga abin da na halitta? Me yasa na ce ka yi sujada ga abin da na halitta ba ka yi sujada ba? Sai ya ce ku lubi tausayin Allah da uzurin Allah. Sai Allah ya tambaye shi, kai Iblis, ya riga fa ya san me yasa bai yi ba. Me yasa ba ka yi sujada ba da na ce ka yi sujada? Sai ya ce ai ni na fi shi, ka halicce ni daga wuta, shi ka halicce shi daga yumɓu. Just imagine. Allah ne fa ya halicci shi kanshi, ya faɗa ya ce ka halicce ni daga wuta, shi ko ka halicce shi daga yumɓu. Shi ya manta cewa Allah da ya halicci yumɓu da wuta, shi ya ce wutan ya yi ma yumɓu a sujada, amma sai ya ce wa ya fi shi. To wa ya ce mishi ya fi shi? Allah ne ya ce ya yi haka nan, kuma ya ƙi. Kuma shi abin da ya manta da shi ne cewa ba Annabi Adam da kanshi ya ce a yi mishi sujada ba. Inda Annabi Adam ne ya ce kawai an halicce shi ya ce mun sujada, zai ce a'a, ba a sujada ga kowa sai Allah. Amma Allah mahaliccin Annabi Adam da mahaliccin kowa da Iblis ɗin, shi ya ce a yi sujada, shi kuma ya ƙi. Ya yi amfani da nashi ƙiyasi, ya yi amfani da nashi tunanin, ya ce ba zai yi ba. Shi abin da ya manta da cewa wannan abin da ya yi kangarewa Allah ne, da girman kai ga Allah, ga saba ma Allah. Duk lokacin da aka ce ka yi abu, abin da za ka lura, me wa ya ce ka yi? Allah ne ya ce ka yi, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ka yi. Za ka yi ne don Allah ne ya ce ka yi, ba don wanda ke gaya maka ba. Ba za ka dubi wanda ke gaya maka ba. In aka samu wani mai kira ya zo yana kira ya ce ku bi Allah, Allah za ku yi tunanin wa ya ce a bi, ya ce a zo a bi shi, shi ya ce a bi Allah. To shi Allah za ka, in ka bi shi ka bi Allah. Tunda Allah ne ya ce ka bi, bai ce ka zo ka bi shi ba. To shi Iblis bai yi tunanin wannan ba, sai kawai ya ce ya bi, kuma ya yi ma Allah, kuma har Allah ya tambaye shi da bai ba, ya kuma faɗa ya ce shi ba zai yi ba tunda abin da ya ƙi, ya yi girman kai duk da wannan uzurin da aka bashi, amma har da tambayan shi. To shine sai Allah ta'ala ya ce sai ya zama cikin kafirai. Kun ga ma'anan kafirci ko saba ma Allah. Idan Allah ya ce ka yi ka ƙi, ka kafirce wa wannan abin da Allah ya ce ka yi kenan. Kun ga yanzu Iblis an ce ya daɗe ina ibada. An ce menene yasa aka tsine mishi, aka ce ya zama cikin kafirai, laifi guda ɗaya. Amma bayan wannan laifin ya ci gaba da yi, kuma ya yi nufin ba zai taɓa tuba ba. Amma yanzu laifuffuka nawa mutane ke yi? Laifuffuka nawa da saɓa ma Allah guda nawa muke yi mu?
To idan Allah ya tsine ma Iblis, ya kuma ce yana cikin kafirai, kuma ya ce zai dawwama a wuta akan ya yi laifi guda ɗaya, don Allah ya riga ya san ba zai ma taɓa tuba ba. To mu kuma da muke laifuffuka, me muke tunda kuma Allah mai adalci ne, kuna tsammanin mu kuma sai mu yi laifuffuka da yawa, Allah ya ce mu yi mu ƙi, ya ce mu bi dokokin shi mu ƙi bi, ya ce mu bi manzan Allah mu ƙi bin manzan Allah sallallahu alaihi, ya ce mu ga manzannin Allah nan ku bi su mu ƙi bi, mu yi abin da ranmu ya so, mu ce mun fi Allah sani. Eh mana, abin da yake nufi kenan. In Allah ya ce ga tsarin da za ka bi, Alƙur'ani shine tsari abin nan, ba za ka bi wata doka ba wanda ya saba ma dokan Allah. Sannan dokokin Allah, Alƙur'ani shine tushen dokokin da za ka bi da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, sai kai wani abu daban, to ka gani ai laifin da kai shi ma irin na Iblis, kila ma ka ma yi da so da yawa ma, ka yi so da yawa, shi ko so ɗaya yayi, amma Allah ya san ba zai tuba ba, shi yasa ya ce shikenan a wuta zai dawwama. Shikenan Allah ta'ala ya ce wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Sai Allah ta'ala ya ce ya Adam, ka zauna cikin aljanna na wani lokaci. Ba wai dama yana nufin a nan za su zauna, don wasu sukan ce ai da a can aka haife mu. Lallai da ba a haife mu a can ba. Dalili dama in kun manta, ai tun farko Allah ta'ala ya ce zai kawo mu duniya ne, zai kawo halitta ne a doron ƙasa. Nan ma kun gani da Allah ya ce ma mala'iku zan sanya a doron ƙasa wakili, khalifa wanda zai wakilce ni a nan. So ba yi dama an ajiye su ne a abin da bature ke ce ma reception. Kamar ka je hotel ko ka je wani ma'aikata, za a ajiye ka a madakata kafin ka shiga wajen wanda za ka gani ɗin. To nan wajen ne aka ajiye su, an ajiye su ne a madakata. Sai Allah ta'ala ya ce ku ci ku sha da kai da matanka, duk abin da kuke so ku ci, amma banda wannan 'ya'yan itatuwan. Ya nuna musu itatuwan da ba za su ci ba. Ya ce idan kuka ci daga ciki za ku zama mene? Fatakuna minaz zalimin, za ku zama cikin azzalumi. Yanzu kun gane ma'anan zalunci ko? Kangarewa Allah shine zalunci.